To jama'a, salamu alaikum. Mun ga wato malaman geolog sun zo sun kammala taron su wato na ƙarshen shekara na watan Disamba, a yau aka kammala shi. Mun ga sun zo suna tambaya, wato ya tasa'aluna bainahum qalu kam labist. Suna tambayar junansu yaya aka yi tattalin arzikin Nijar daga A moins ya tashi ya je A plus. Ga wanda ba su san ba me ake nihi da A plus ba ko A moins, kamar Najeriya suna da A moins, wato Cote d'Ivoire A moins, Gabon A moins, wato Kamaru A moins, duk wata ƙasa wadda ke ganin cewa wato tana da kuɗi ko tana da tattalin arziki, wa'annan ƙasashen wanda na zana dukkan su A moins A moins ke gare su. Matsayinsu a duniya shine duk lokacin da suka je wato rancen kuɗi a banki ta duniya, to an ba su adadi, an sa musu jallayi, bi ma'ana daga miliyan 10 za ku karɓa sai dai ku yo ƙasa, ba ku isa a ba ku 15 ba ko 20 ko abin da ya sama. Saboda an jinjina tattalin arzikinku, an ji idan kuka ɗauki 20 ba za ku iya biya ba. To Nijar mu ma da A moins ke gare mu, to yanzu sai muka tsallaka muka je A plus. Shi kuma matsayin A plus shine ke ga America, shine ke ga Faransa, shine ke ga Belgique, shine da ke ga duk manya-manyan ƙasashen nan na Turawa, kama tun daga ɓangaren America abin da ya ɓangaren Europe, dukkan su A plus A plus ke gare su. Ya aka yi Nijar ta duro a nan ciki? Shi kuma mai A plus matsayin shi shine kuma idan ka je ɗaukar bashi a bankin duniya, kai ne za ka faɗi ka ce kaza kake so, za a ɗauka a baka, saboda an san cewa tattalin arzikinka ya kai, ƙasarka ta shiga cikin jerin ƙasashe wanda suke da arziki. To yau Nijar ta yi tsallake. Duk ƙaryace-ƙaryacen da kuka zo kuka mana ƙaryace-ƙaryace a midiya, saboda midiya ta ku ce Nijar ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa talauci a duniya. Kuka dinga kai mu, yau gashi kun zo da kanku kuna tambaya, kuna ba kanku ansa. Tare da wannan ƙungiyar taku yau aka zo aka yi wannan zaman. FMI take ko mice ce? Yau gashi yau aka zo aka yi wannan sakamakon, ko awa 3 yanzu ba a yi ba. Yanzu gashi kun zo ku da kanku kun ce Nijar tattalin arzikinsu ya kai A plus. Yaya aka yi wato Nijar ta kai wannan matsayin? Da muna na ƙarshe ko? Yanzu mun dawo na farko. To wallahi kaɗan ko gani. Wannan zaluncin da kuka dinga yi ma duniya, irin su Cote d'Ivoire, irin wasu ƙasashe wanda ba su da tattalin arziki irin su Kamaru, wanda abun banza ke gare su, wanda ba su kai mu tattalin arziki ba. Idan ana maganar Nijar, ana maganar man fetur, ana maganar uranium a duniya mu ne lamba ta farko, ko kuna so ko ba kwa so. Ana maganar charbon mineral ne, ana maganar gas ne. Wannan abin da suka hito ne, akwai reserve, wanda reserve ɗin da ke gare mu yahi yanzu wanda muka hito wato muke sayarwa a duniya, ko yahi wanda muka bayyana mu duniya. Sai kuka ɗauke mu kuka maida baya. Cote d'Ivoire da suke da koko kayan banza, wai sai aka zo aka ce Cote d'Ivoire suna gaban mu shekarar shekaru. Har idan aka ce Niger, ba abin da ake tunowa sai wahala sai yunwa. Haka kuka zo kuka ƙaƙaba mana wannan abubuwan. Yau gashi kun zo ku da kanku wato kuna fayyace ma duniya cewa abin da kuka dinga faɗi can da baya wato ƙarya ce kuka dinga jibgawa, yanzu kun zo kuna warware kawunanku. Wallahi kaɗan ko gani. Mu je zuwa. Shi yasa wannan Nijar ɗin, idan ka ga cewa wato nan da shekara 10 Nijar bata shiga wani sahu ba wanda ake damawa da ita, ba ga 'yan ƙasar sun bar yawon duniya ba, to wannan laihin kan mu ɗauke shi mu ɗora mu kowa, kawai mu ɗora mu shugabanninmu. Domin yanzu duk wani abin da zai fitowa ya bayyana ya riga ya gama bayyana cewa Nijar fatawa hanya. Shi yasa kusan kullum muke ba 'yan diga wanda suke neman kuɗi ire-irenmu cewa fa Nijar ɗin da ko sani a jiya ba ita bace ba a yau. Ku yi tanadi, ku dinga aje kuɗi kuna tanadi, ku mallaki kadarori. Akwai lokacin da ƙasarku za a dinga maganar kai ɗan ƙasa ko waye kai, wato in kana da kaza za a damawa da kai, kuma za a baka dama a matsayinka da ɗan ƙasa. Kun zo kun tsaya a midiya, kun zo kun bema wato wasu mutane da suke so wato su zo su yaƙe mu a midiya. Gwamnatinmu tana aiki, Su kuma sun fito suna jewa ma mutane shakku. To muna fatan Ubangiji Allah ka taimaki Nijar kuma ka taimaki 'yan Nijar. Muna fatan Ubangiji ka taimaki Allah ka taimaki Nijar kuma ka taimaki 'yan Nijar.